Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu da za mu kawo muku akan yadda halin da ƙasar Nijar take ciki a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a harshen Hausa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a yau ɗin nan, wanda mutane da yawa sun yi mamakin yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake gudanar da tsarin mulkin nasa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku labaran kai tsaye. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku waɗannan labaran daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da yadda mutane da yawa suke ganin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ci gaba a dangane da lamarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma wasu da yawa sun fito sun koka akan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun koma baya a dangane da wasu abubuwan tun bayan juyin mulki. Amma a yanzu haka kaso 100 a kaso 150 kaso 100 an samu ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, sakamakon yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake tafiyar da kundin tsarin mulkin ƙasar, wato kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu.
Shirin da za mu soma da tunatar da ku cewa ministan da ke kula da harkokin noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, na ci gaba da rangadin da yake a cikin ƙasa domin duba sakamakon da aka samu shekarar bana dangane da harkokin damunar. Abokin aikin mu Bizu Abubakar na tare da ministan, ga kuma rahoton da ya aiko mana dangane da wurare na baya-bayan nan da ya ziyarta.
A mataki na ƙarshen nan rangadi na duba albarkar damanar bana, albarkar da aka samu a fannin noma da kuma kiwo. Ministan albarkatun noma da kiwo ya kasance a yankin jihar Agadez, inda ya samu gudanar da ziyarce-ziyarce tare da rikiyar gwamnan jihar Agadez Ibra Bulama Isa da kuma mai martaba sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru. Haka zalika a cikin wannan tawaga akwai mukarraban ministan, cewa da shugabanni na ofisoshi daban-daban na ma'aikatun noma da kiwo na jiha da kuma na ƙasa baki ɗaya. Mai martaba sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru ya muna fashin baki a game da ire-iren abubuwa na alherin da suka gane ma idanunsu a wannan rangadi.
Minista cikin rangadin da yi ya fara da zone ta makiyaya, kamar yadda ya gani muka gani tare da shi. Alhamdulillah, makiyaya suna nan lafiya lau, amma akwai dan koke kaɗan na mamaye wurin kiwo da masu aikin garake da masu neman wurin zama suka yi, wanda ya ce tsakanin gubernura da duka wanda suke da hannu da shuni cikin wannan yanayi za a diba a ciwo kan shi. Na biyu sai ya tafi wurin manoma masu garake, da ya ga muka gani wasu ma'aikata wanda aikin da suka yi ya gamsar da domin mun.
Tare da shirke-shirke iri-iri wanda lokacin girbe su yayi, kuma gaskiya ya yi daɗi, kuma ya yi na'am gaskiya da yadda suke wannan aikin. Hamma ya nema ga ƙwararrun ma'aikata na ministan shi domin su kawo tallafi kuma su kawo gyara domin a ci gaba da wannan noma mai albarka. Sai ga mu kuma yau Tigirut muka zo bakin dik ta Tigirut inda ruwa ya gyara, cewa da ruwa ya tafi da wannan dikkin, kuma ya yi albishir mai kyau wanda wannan dikkin za a sabanta ta, a yi mata madatsar ruwa wadda yake ruwa sun yawa ma ana iya buɗe su tahi kuma su amfani wasu manoma a gaba, kuma a yi ƙarin wasu ekoki wanda wannan mazanen Tigirut za su ci amfani. Na inda muke sit ne na Tigirut wanda yake da sit biyu wanda su ma sun samu gyara na ruwa, wanda ruwa zuwa ya share duk abin da ke da kwai. Amma alhamdulillahi dama gwamnati ta yi nazari na kawo gyaran fuska ga wayan ga sitikin za a gyaran su domin a ji daɗin cin albarkarsu. Ya wani albishir wanda yake kuma mai daɗi wanda yake eka 400 bancin wanda muke noma za a sa su cikin program wanda za a zuwa yi lansai. Kenan sai in ce jiha Agadez matsayinta na jiha ta noma da kiwo, wannan abubuwan za su a ji daɗin cin albarkarsu. Ya wani albishir wanda yake kuma mai daɗi wanda yake eka 400 bancin wanda muke noma za a sa su cikin program wanda za a zuwa yi lansai. Kenan sai in ce jiha Agadez matsayinta na jiha ta noma da kiwo, wannan abubuwan za su bunƙasa, kuma insha Allah ƙasar mu Nijar za mu ciwo gurin na mu ci da kanmu ba sai mun tafi neman abinci wata ƙasa ba. Sai in ce dubin godiya ga shugaban ƙasa da majalisa ta CNSP da gwamnati da ƙoƙarin da suke yi na kama mana, tallafa mana domin wannan gurin nasu na in ƙasa ya ci da kanshi ba sai ya nemi wani abinci wannan wata ƙasa ko wani laska ba, zai tabbata kuma zai zama amfani ga talakawa.
A game da waɗannan koke-koke da mai martaba ya yi zance a yanzu, mun nemi jin ta bakin makiyayan su kansu, ga kuma ƙarin bayanin da suka yi mana.
Suna da hali na wahala. Yalla su kai wururuwa daga da yawa, kenan ba su da wurin kiwo. Kenan duka abu mutane sun sayi. A ban sani ba, filas ni ba na saye cikin su. Ala nan duka akwai shaida. Akwai shaida cikin su. Kenan ban sani ba wanda suke saye.
Wannan abu vraiment ya mun gaji da shi. Kullum muna gusawa, kullum muna gusawa. Saboda wannan garake daga kamfin sakakako har zuwa nan. To yanzu ma nan wannan garake daga kamfin sakakako har zuwa nan. To yanzu ma nan in an kishi nan kuma gaba za a yi. Ba a sayawa. Sai an tura mu sai mu shiga daji. Kuma wannan wuri nan aka haife mu. Nan aka haife mu. Kuma sa'an da za mu taya ba wannan wurin mu ne. To kawai dai masu hali su zo sun tura ka da kuɗi.
Ok, malam, ya damuna ta bana?
Damana tabarkalla, ga ai ga kadan kuna gani. Ba sai an tambaya.
Tigirwi ta ɗaya wani hili ne makiyaya da aka gyara da ke nan cikin yankin karkarar Ingal, hasali ma a dajin Tigirwi. Wannan hili da kuke gani eka kimanin 25 ne aka keɓe domin noman ciyawar dabbobi saboda bunƙasa kiwo a nan ƙasar mu ta Nijar. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi tanadi a cikin tsarin nan na musamman na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, na gina babban gandari. A halin
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a dangane da lamarin. Haka zalika na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka ce a kan rahotannin? Haka zalika me za ka ce a dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake tafiyar da tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin? Me za ka ce? Kuma kana ganin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani shi ne mulki wanda zai sauya ƙasar Nijar ko kuma ba shi ba ne ba?
Kana ganin cewa a dawo da shugaban ƙasa na da wato Bazoum kan kujerarsa shine zai sauya ƙasar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, mai sauraro, akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.